Waje.
Wa yadkhulu Sulaiman bin Dawud alayhi salam.
Annabi Sulaimanu da shi yahi annabawa arziki zai shiga aljanna.
Ba'da dukhulul anbiya.
Bayan dukkan annabawa sun shiga.
Bi 40 aman.
A shekara 40 za su bashi iya waje.
Bi sababil mali wal mulki.
Saboda dukiyar da yake da ita kuma da mulkin da ya samu. Ikon Allah, ah? To, aikin shi ana hawa da shi zuwa sama. Allah ya ce, ya zuwa ga Allah ne kalma mai tsarki take hawa. Aiki mai nagarci shi Allah yake karɓa. Ya ce huskar da za a gabata tsakanin imani da itaciya, ita itaciya tana da saiwa matabbaciya da riya su maɗaukaka, tana da ɗayan itatuwa da ake ci. Shi kwa imani gaskatawa ce a zuciya, faɗa ce ga kalmar harshe ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aiki ne daga babuwa. In insanu, in mutum ya yawaita daga ambatan kalmar la ilaha illallah, haskenta sai ya bayyana ga mutumin. Sai ta yi haske a zuciyar shi ga asirinta, amfaninta sai ya dawwama da ita a duniya da lahira. Daga nan aka keɓanci sufaye sun amshi wannan kalma ta la ilaha illallah daga malamansu a cikin dangane mai saduwa, sun rataye da ita, sai ta zama alamarsu, ta zamanto tuharsu. Haka nan saboda haka Shehu Sunusi ya ce na kan mai hankali an ya kasura, ya yawaita min zikira daga kalmar la ilaha illallah, yana da zaike da abin da ta taras da daga ma'ana, hatta tamtazija yau, hatta tamtazija ma'ana ha bibi yau, sai ma'anarta ta cuɗanya da naman shi da jinin shi. Ya gani daga asirin tauhidi da abin mamaki, abin da bai shiga ta hata hasarin ƙarƙashin ƙididdigewa. Mai kace kai?
نعم، وذكر عن وهب بن منبه
Ya ce an ambata ga Wahab dan Munabbahi, Allah mazrahama maɗaukaki, ya ce
رحمه الله، قال: أمر الله تعالى إبليس
Iblisa mafa'ulin bihi, Allah Maɗaukaki ya hori Iblis
أن يأتي بمحمد
ya zo gurin Annabi Muhammadu
ويجيبه عن كل ما يسأله.
ya amsa wa annabi dukkan abin da annabi ya tambaye sa.
فجاءه على سورة الشيخ.
Ya ce sai Iblis ya zo gurin annabi a surar wani tsoho dattijo.
نعم، وبيده أكاز.
Okazatan, a hannun shi da kwagiri.
أكازة. فقال له: من أنت؟
Annabi ya ce tsoho wane ne?
قال: أنا إبليس.
Ya ce ni ne Iblis ma'aikin Allah.
فقال: لماذا جئت؟
Ya ce yau saboda me ka zo nan?
قال: إن الله أمرني أن آتيك وأجيب
Ajibuka an kulle ma sa'alta. Yau Allah ya ce in zo maka in amsa ma duk tambayar da kamu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce masa, kai abin la'anta,
يا ملعون، كم أعداؤك من أمتي؟
nawa ne maƙiyanka daga al'ummata?
قال: 15.
Ya ce su 15.
أولهم أنت.
Na farko, kai ne maƙiyina.
نعم. والثاني إمام عادل.
Na biyu, sarki adali.
والثالث غني متورع.
Na uku, mai arziki maras girman kai, shi ma maƙiyina ne.
والرابع تاجر صادق.
Na huɗu, ɗan kasuwa mai gaskiya cikin farashi, shi ma maƙiyina ne.
نعم. والخامس عالم متخشع.
Na biyar, ya ce mai tsoron Allah malami mai kaskantar da kai, ya ce shi ma maƙiyina ne.
نعم. والسادس مؤمن الناس.
Na shidda, mumuni mai nasiha ya faɗi gaskiya, shi ma maƙiyina ne.
والسابع مؤمن راحم القلب.
Na bakwai, mumini mai tafshin zuciya mai tausayi, ya ce shi ma maƙiyina ne.
والثامن تابع ثابت على التوبة.
Na takwas, Mai tuba ya warware tuba, Iblis ya ce kai ma maƙiyina ne.
نعم. والتاسع متورع عن الحرام.
Na tara, mai tsantseni ga haram.
نعم. والعاشر مؤمن يديم على الطهارة.
Na 10, Ya ce wanda bai bari alwala ta karye, in ta karye ya sake. Iblis ya ce wannan maƙiyina ne.
نعم. وهادي عشرة.
Na 11.
مؤمن كثير الصدقة.
Mumini mai yawan sadaka, Iblis ya ce shi ma maƙiyina ne.
والثاني عشرة.
Na 12.
مؤمن حسن الخلق.
Mumini mai kyaukyawar ɗabi'a, a ya saki fuska, kulki ba kalki ba, kulki, mai kyaukyawar ɗabi'a tare da mutane, shi ma maƙiyina ne.
نعم. والثالث.
Na Na 13.
والثالث عشرة. مؤمن ينفع الناس.
Mumini mai amfanin mutane.
والرابع
In kai bari ya ka gyara maka, in kana aiki ya taimaka maka, in ba ya iya ba ya ce sannu. Iblis ya ce kaga maƙiyina ko? Shi komi da ruwan shi, duk abin da za a yi sai ya taimaka. Iblis ya ce wannan akwai lalata a gunshi. Me kace?
وعشرة رابعة.
Ya ce na 14. Warabi'a ashara.
والرابع عشرة.
Na 14.
حامل القرآن.
Mai har da ce Qur'ani yana tilawa ya ƙi bari tilawa ta zube. Ya ce shi ma maƙiyina ne.
والخامسة عشرة.
Na 15.
قادم بالليل والناس نيام.
Mai tashi da dare ya yi sallah mutane suna barci.
ثم قال النبي صلى
Ya ce wannan duk su ne manyan maƙiyana a duniya. Sai annabi ya ce masa:
نعم. من
Man rufaƙa'uka?
رفقاؤك؟
Su wane ne abokanka masoya daga al'ummata?
قال عشرة.
Ya ce su 10 ne.
أولها.
Na farko.
سلطان جائر.
Sarki a zalimi, ya ce masoyina ne.
نعم. والثاني.
Eh?
والثاني.
Na biyu.
غني متكبر.
Ya ce mai arziki mai girman kai, yana wa mutane kallon banza, ya ce wannan masoyina ne.
والثالث.
Na uku.
تاجر خائن.
Ɗan kasuwa mai ha'inci, ya huɗu farashi na ƙarya don ya ci riba, ya ce masoyina ne. Na huɗu.
شارب الخمر.
Mai shan giya.
والخامس.
Na biyar.
القتاتة.
Yau mai ha'inci cikin kasuwa.
والسادس.
Na shidda.
صاحب الزنا.
Mai zina.
والسابع.
Na bakwai.
آكل مال اليتامى.
Mai cinye dukiyar marayi, masoyina ne.
نعم. والثامن.
Na takwas.
المتهاون عن بالصلاة.
Mai wulaƙanta sallah, ya ce masoyina ne.
والتاسع.
Na tara.
مانع الزكاة.
Mai hana zakkan noma ko kiwo ko zakkar kuɗi, Ibrahim ya ce masoyina ne.
والعاشر.
Na 10.
الذي يطيل عمل.
Mai tsawon guri, ko me ya samu bai godiya Allah, har ya hana, har ya gaza hudda zakka wai kar kuɗin shi su kare. Ibrahim ya ce masoyina ne.
وهؤلاء أصحابي.
Ya ce wannan abokaina ne, wa ikiwani, kuma yan uwana ne. Al iyazu billah, Allah kare mana. Allah ya sa kar mu zama masoyan shi. To an dan huta to ayi.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa udkhilil ladzina amanu, an shigar da wanda sun ba da gaskiya, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta, jannatin, aljanna. Allah ya ce tajari, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin aljanna, al'anharu, ƙoramai, kalidina, suna ababen kaddarawa da mafiya cikin aljanna, bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu. Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwan yan aljanna, fiha, cikin aljanna, daga Allah, daga mala'iku, salamun, aminci. Allah ya ce alam tara, ai kai difi kai ba rarraba Allahu masalan, kaka Allah ya sanya misali na kalimatun tayyiba, kalma mai tsarki ita ce la ilaha illallah. Allah ya ce ka shajaratin tayyiba, kaman itaciya tsatsarka, ita ce dabino. Allah ya ce asaluha, gindin dabino, sabitun, matabbaci ne, fil arari, cikin ƙasa, wa far'uha, rishen dabino, fis sama'i, na cikin sama. Allah ya ce tuti ukulaha, itaciyar dabino tana ba da iya, ana ce kulli hinin, a kowane lokaci, bi izinin rabbi, da yardar Allah. Allah ya ce haka nan kalma ta imani tana amfanin mumini, aikin shi na hawa sama, yana samun alherin aikin da lada a kowane lokaci. Allah ya ce wa rabbullahu la misala, Allah na sanya misali da salasi ga mutane, la Allahum haqiqa su ya tafakkaru na za su yi tunani, fa yununa, su ba da gaskiya.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Allah ya ce wa misali kalimatin kabisa, misalin kalmar shirka, alkabisa, mai muni. Allah ya ce ka shajaratin kabisa, kamar itaciya mai muni, ita ce guna.
Hanzalatu. Allah ya ce nujitu sat, an tumɓike ta min fawqil arari, daga bayan ƙasa. Allah ya ce malaha min qarar, Allah ya ce batta da gurin zama. Haka nan kalma ta kahurci batta da tabbata, kuma batta da rishi, kuma batta amfani.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina, Allah yana tabbatar da waɗanda amanu suka ba da gaskiya da tauhidi na Allah bil qawli sabiti, da kalmar la ilaha illallah fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Allah ya ce fil akira, a lahira ma a cikin kabari za su amsa da ita. Lamma sa'alahumul malakani, lokacin da mala'iku suka tambaye su an rabbihim wa dinihim, ga ubangijinsu da addininsu, wa nabihim da annabinsu. Fa yajibuna, mu'mine za su amsa kiran mala'iku bis sawabi, daidai, kama fi hadisi shekaini. Wa yurillahu zalimina, Allah zai kadda kahurrai, fala yantahimuna lil jawab, ba su samun dama gaba ku amsa bis sawabi daidai, bal yaquluna, sai kahurai su ce la nadari, ba mu sani ba, kama fil hadis. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah na aikata abin da yake so na baiwa mumini daidai ya huɗu daidai, ya bar ta kula da kahuri ko kuma munafiki ba zai ba da ba amsa. Alam tara, me kace?
قوله يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Allah yana tabbatar da wanda suka ba da gaskiya a rayuwar duniya.
أي فلا يتزلزلون عن الدين.
Ya ce ba su raurauta ga addini, ko me za a yi suna kan gaskiya.
إذا ابتلوا بالمصائب.
Ko da an jarrabe su da masiba.
كالقتل.
Kamar kisa.
وأخذ المال.
Da ƙwace dukiya.
وفقد الأحباب.
Da rishin masoya.
والفتنات.
Da fitinoni.
عند الممات.
Da gurin mutuwa.
وغير ذلك.
Da wani wannan.
وهذه بشرى للمؤمنين.
Wannan albishir ɗin mumine ne na duniya.
بأن إيمانهم
Bi anna imanahum sabitun, imaninsu tabbatacce ne a zuciyarsu.
لا يتزلزل أبدا.
Bai la ya tazalzalu, bai rawa.
أبدا.
Har abada.
بل يثبتهم الله الدنيا.
Allah zai tabbatar da masu imani duniya da lahira.
نعم، حثه بالذكر.
Ya ba su ƙoƙari da ambato.
لأنه بعد سؤاله.
Khassahum, ya keɓance su dan su bayan haka.
بالذكر.
Allah ya keɓance su da ambato.
لأنه بعد سؤاله.
Dan shi bayan tambaya.
لا يفتنون في التوحيد.
Ba a fitinta su cikin sanin Allah.
وإنما يكون حسابهم في الموقف.
Ya ce za a musu hisabi ne a gurin tsayuwa.
على فروع الدين.
A bisa riyasun addini.
أي حين يحيي الله الميت.
Lokacin da Allah ke raya matacce.
حتى يسمع قرع من كان ماشيا في جنازته.
Har sai ya ji ƙaran takalmin masu tahiya gurin busa.
فيقعدانه.
Za a zamanar da mutum a cikin kabari.
ويقولان له.
Za su ce mas: Wane ne Ubangijinka?
من ربك؟ وما دينك؟
Menene addininka?
ومن نبيك؟
Wane ne annabinka?
فأما المؤمن.
Amma mai imani.
فيقول ربي الله.
Sai ya ce ni Ubangiji na Allah.
ودين الإسلام.
Addini na ku musulunci.
ونبي محمد.
Annabi na ku annabi Muhammadu.
فيقولان له.
Sai su ce mas:
نم نومة العروس.
Ibarci irin na ango.
قد علمنا.
Mun sani.
إن كنت لموقنا.
Ka kasance mai imani.
وأما الكافر.
Amma kahuri.
أو المنافق.
Ko munafiki.
فيقول.
Sai ya ce: Ni ban sani ba.
لا أدري. كنت أسمع الناس يقول.
Ni dai ina ji mutane suna cewa.
شيئا.
Wani abu.
فقلت مثل ما.
Na faɗi yadda na ji ma suna faɗi.
فيضربانه.
Za su bugas.
بمطرق من نار.
Da guduma ta bakin ƙarfe ta wuta.
فيصيح صيحة.
Zai yi kururuwa kururuwa.
يسمعه من في الأرض.
Daman da suke cikin ƙasa sun ji.
غير الثقلين.
Duk kowa suna ji banda mutum da aljani.
ويقولان له.
Za su ce masa: La daraita wala talaita, ai baka sani ba kuma baka karanta ba.
لا دريت.
Ya kuma za ka yi ka ba da amsa? Baka ba da ba. Me kace?
قال ابن مبارك.
Dan Mubaraku ya ce:
المصيبة واحدة.
Masiba ɗaya ce.
فإذا جزع صاحبها.
An mai ita ya yi kashin haƙuri.
تكون اثنين.
Sai ta zama biyu.
إحداهما مصيبة.
Ɗaya dai masibar wadda ka sani.
والثانية ذهاب.
Ta biyu kuma tafiyar lada.
وهي أعظم من المصيبة.
Ya ce asarar ladar masiba kuma ta yi masiba ciwo.
وكذا روي.
Haka nan aka ruwaito.
عن النبي عليه الصلاة والسلام.
Ga annabi mai tsiran Allah da aminci.
أنه قال.
Annabi ya ce: Haƙuri uku ne.
الصبر ثلاثة. صبر على مصيبة.
Haƙuri bisa masiba.
والصبر على طاعة.
Da haƙuri a ba Allah.
والصبر على مصيبة.
Da haƙuri bisa masiba.
فمن صبر على المصيبة.
Wanda ya haƙuri masiba ta same shi.
كتب له 300 درجة.
Za a ba shi daraja 300.
ما بين كل درجتين.
Tsakanin daraja biyu daga cikin darajojin.
كما بين السماء والأرض.
Kamar tsakanin sama da ƙasa.
ومن صبر على الطاعة.
Wanda ya haƙuri ya bi Allah.
كتب له 300 درجة.
Shi ma daraja 300 za a ba shi.
ما بين الدرجتين.
Tsakanin daraja biyu daga ciki.
كما بين تهوم
Arar sufula.
نعم.
Ya kamar tsakanin ƙarƙashin ƙasa ta bakwai.
إلى منتهى الأرض.
Ya zuwa matuƙar ƙasa.
سبعة.
Ta bakwai.
ومن صبر على المصيبة.
Wanda ya haƙuri bisa masiba.
كتب له 300 درجة.
Shi ma daraja 300 za a rubuta masa.
ما بين كل درجتين.
Tsakanin kowace daraja biyu.
كما بين الأرش إلى الثرى.
Ya ce kamar tsakanin al'arshi da ƙasa ta bakwai.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Me kace?
جاء رجل من أهل الكتاب.
Wani mutum ba Yahuda ya zo gurin Annabi.
عليه وسلم. نعم، فقال.
Sai ya ce, Ya kai baban Alƙasim.
يا أبا قاسم. نعم، أتزعم أن أهل الجنة يأكلون ويشربون؟
Wai ka ce ‘yan aljanna suna cin abinci suna shan ruwa?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai.
والذي نفسي بيده.
Ya ce na rantse da Ubangijin da raina ke garas.
نعم، إن أحدهم.
Ɗayansu.
نعم، لا يؤتى قوة 100 رجل.
Ah?
لا يؤتى قوة 100 رجل.
Za a ba shi ƙarfin namiji 100.
في أكل والشرب.
A cikin abinci da sha.
نعم، نعم، والجماع.
Da kwanan arme.
قال.
Ya ce,
نعم، فإن الذي يأكل ويشرب.
Ya ce mai ci ya sha.
يكون له حاجة.
Iya da buƙata.
والجنة طيبة.
Da yin bayan gida, ya ce aljanna kwa tsarki gare ta.
نعم، ليس فيها أذى.
A cikinta babu ƙazamci.
قال.
Ya ce,
حاجة أحدهم.
Ya ce buƙatar ɗayansu.
نعم، أرق.
Jibi.
كريه المسك.
Kamar ƙashin ƙamshin almuski.
الحمد لله.
Ba su gane ba abin da kake nihi sosai. Wani ya ce wa Annabi, wai ka ce a aljanna ana cin abinci? Ya ce ƙwarai kwa. Ya ce na rantse da Allah da raina ke ga ikon shi, ɗan aljanna ɗaya za a ba shi ƙarfin cin abinci na namiji 100 da marmari da loma don ya ci ya more. Allah kuma zai arzuta shi da ƙarfin kwanan arme da mace na mutum 100 shi shi kaɗai. A wata ruwaya an ce ɗan aljanna in yana kwanan arme da matar shi sai ya shekara 70. Ya ce to Annabi ka faɗi haka, a aljanna kuwa ba a tutu ba salga, bai kamata ba aljanna a samu ƙazamci, mai ci kuwa ya kamata abin da ya ci ya zubda kuma ya sa sabo. Ya ce ‘yan aljanna ya za su yi? Ba Yahuda ya tambayi Annabi. Annabi ya ce ‘yan aljanna ba sa tutu, biyan bukatarsu jibi suke yi, kamar yadda in ka tsuguna kan kai wanka a gurin da ba iska da jibi zai karyo ma kaɗan, shine gwalgwadon hutsarinsu da tutu. Ya ce jibin nasu kuma ya yi almuski kamshi. A aljanna ba a tutu, ba a hutsari, ba a shace majina, an gane yawa, kuma ba a jinin haila, komi na kazamci na tada hankali babu mai komi a tsare yake. Yawa, me kace?
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت.
Allah yana tabbatar wanda suka ba da gaskiya da faɗa matabbaciya.
في الحياة الدنيا.
A rayuwar duniya.
أي قبل الموت.
Gabanin mutuwa.
فإذا ابتلوا ثبتوا.
In an tabbace an jarrabe su sai a tabbatar da su.
ولم يرجعوا عن دينهم.
Ba su bari su bar addini su musulmi, ko mun yadda za ka kai tsatsanar su ina ruwansu da kai.
ولو عذبوا أنواع العذاب.
Ko da an musu azaba daban-daban.
كمن تقدمنا من الأنبياء.
Kamar yadda muka gabata na al'amarin annabawa da masoyan annabawa, su ne sahabbansu.
مثل زكريا.
Kamar Zakariya'u.
ويحيى.
Da Yahaya.
وجرجيس.
Da Jarjisu.
وشمعون.
Da Shamu.
والذين قتلهم أصحاب الأخدود.
Da wanda aka kashe daga cikin Ashabul Ukhdud.
والذين مشطت لحومهم بأمشاط الحديد.
Da waɗanda aka tsehe namansu da matsayin bakin ƙarhe.
قال سعد المفتي.
Sa'ad al-Mufti ya ce, an yi ruwaya.
روي أن جرجيس كان من الحواري.
Ya ce shi Jarjisu yana daga cikin almajiran Annabi Isa.
علمه الله الاسم الذي يحيي به الموتى.
Allah ya sanar da shi sunan da ake karantawa rayaye ya mutu da raye matacce ya rayu.
نعم. وكان بأرض الموصل.
Ya zama a ƙasar Musali yake.
نعم، موسى جبار عبد السلمى.
Ya ce a ƙasar akwai wani tun mai tsaurin kai iya bautar gumaka.
فدعاه جرجيس.
Sai Jarjusu ya yi kiransa.
إلى عبادة الله.
Ya ce ka zo ka bauta wa Allah ka bar bautar gunki.
فأمر به. فشد رجلاه ويداه.
Sai aka kawo shi aka ɗarme hannun shi da kafafuwan shi.
ودعا بأمشاط من الحديد.
Aka kirawo mutane da matsayin bakin ƙarhe.
فشرح بها نعم صدره.
Aka ya ce ƙirjin shi da su.
ويديه.
Da hannuwa.
ثم صب عليهم ماء الملح.
Aka zuba mishi ruwan gishiri.
فصبر الله تعالى.
Allah ya ba shi haƙuri.
ثم دعا بمسامير من حديد.
Aka kawo ƙusoshin bakin ƙarhe.
فسمر بها.
Aka buga mishi su
عينيه وأذنيه.
A idanuwa da kunnuwa.
فصبر الله تعالى.
Allah ya ƙara mishi haƙuri.
ثم أدعى بحول من نحاس.
Aka kawo narkakkal darma tugulla.
وأوقد تحته.
Aka kunna wuta ƙasa.
حتى أبير.
Sai da ta zama fara.
ثم ألقي فيه.
Aka jefa shi ciki.
فجعله الله بردا وسلاما.
Sai Allah ya maida ta sanyi kare da aminci.
ثم قرئ أعلاه أربا أربا.
Aka yanke gaɓaɓuwan shi gaba gaba gaba.
فأحياه الله تعالى.
Allah ya raya shi.
ودعاهم إلى الله تعالى.
Ya ce ku tashi, ina kiran ku ku ba Allah.
ولم يؤمن الملك.
Sarkin ya ƙi ba da gaskiya.
فأهلكه الله مع قومه.
Allah sai ya hallaka sarkin da mutanen shi.
بأن قلب المدينة عليهم.
Allah ya juya birnin ya kwatso ta ƙasa a kansu.
وجعل آلها سافلة.
Ya mai da sama ta komo ƙasa.
وشمعون كان من
Kun ga kenan inda mu'ujiza tana shiryar da mutane da wannan sai su shiryu. Ai kaga sun ga baiwa a hili. Saboda haka Allah ya ce in an sauko mu'ujiza, in ba a ba da ba gaskiya kuma an san gabal. Duk inda aka nemi mu'ujiza in ta zo, in baka yarda ba kuma halaka ake. To ka gani.
وشمعون كان من زهاد النصارى.
Ya ce shi ko Sham'un yana daga cikin masu gudun duniya na Nasaru.
وكان شجاعا.
Ya ce mutum ne sadauki.
يحارب عبدة الأصنام.
Yana yaƙi da masu bautar gunki.
من الروم.
Daga Rumawa.
ويدعوهم إلى دين الحق.
Ya kiransu zuwa addinin gaskiya.
وكان يكسر بنفسه جنودا.
Yana karya rundunar yaƙi da shi shi kaɗai.
وطال عليه ملك الروم.
Sai sarkin Rum ya mushi wayo.
بأنواع من الهيل.
Da iya iri-iri na wayo.
ولم يقدر عليه.
Bai samu ba damar kama shi.
إلى أن خدع امرأته.
Har sai da aka yaudari matarsa.
بمواعيد.
Da alƙawulla.
فسألته في وقت خلوة.
Sai ta tambayi mijin nata su su kaɗai.
كيف يغلب عليه؟
Yaya za a yi a samu rinjayen kan mijina abin yaƙi, maza sun rasa yadda za su yi da kai, wannan laƙani ne, mi kake da akwai?
فقال إن أشد بشعري.
Ya ce ni sai an ɗarme ni da gashin kaina.
في غير حال الطهارة.
Amma a lokacin da ban na alwala.
فإني حينئذ لم أقدر.
A lokacin nan kuma ban na iya komi, amma inda alwala ta ko ka ɗarme ni da gashina na ƙwace. Ya ce amma in ba gashin jikina ba, ba abin da za a ɗarme ni da shi in ɗarmu.
فأحاطوا به في منامه.
A lokacin nan sai suka kewaye shi iya cikin barci.
وشدوه كذلك.
Suka ɗarme shi da gashin kanshi.
وألقوه من قصر الملك.
Suka jeho shi daga basan soro na sarki.
فهلك.
Sai ya mutu.
وفي نفائس.
Kaji mata ko ta kashe mijinta kuma ai ta san inda ta nufa. Me kace?
وفي نفائس المجالس.
A cikin Nafa'isul Majalis.
عمدوا إلى قتله بالأذية.
Ya ce sun yi aiki da kashe shi.
بالأذية.
Da cutarwa.
فدعا الله تعالى أن ينجيه.
Sai ya roki Allah ya tsirar da shi.
من الأعداء.
Daga makiya.
فأنجاه الله تعالى.
Allah ya tsirar da shi.
فأخذ عمود البيت.
Sai ya kama gimshikin ɗaki na gidansu.
وكر عليهم السقف.
Ya girgiza ɗakin, ɗakin ya faɗo musu.
فهلكوا.
Dan aka hallaka su, wal iyazu billah.
فهلكوا. وفي الآخرة.
Sauran ko shikenan.
Ai shi kenan.
Me kace?
Sai ta lahira.
Ya ce kyaukyawan ɗabi'u 10 ne suna zama ga mutumin kirki.
تكون في الرجل. ولا تكون في الابن.
Amma ba su kasancewa ɗan shi sai ya yi haka. Akan samu uban kirki a rasa ɗan kirki.
تكون في الابن.
Akan samu ɗan kirki kuma ka gani uban ba haka ba.
ولا تكون في الأب. وتكون في العبد.
Akan same ta ga bawa.
ولا تكون في سيد.
Amma mai bawan ba haka ba.
يقسمها الله لمن أراد به سعادة.
Allah na raba wannan ga wanda ya nihi arzikin lahira da su.
نعم، صدق الحديث.
Zance mai gaskiya.
وصدق البعث.
Da gaskiyar alkawali.
نعم، وإقراء السائل.
Da baiwa mai bara sadaka.
والمكافأة بالثناء.
Ya ce da sa'in
والمكافأة بالثناء.
Ya ce da sakautawa da abu mai kyau.
وحفظ الأمانة.
Da kiyaye amana.
وصلة الرحم.
Da sadar da zumunci.
والتزمم للجار.
Ye.
والتزمم للجار.
A duba dai. Hmm? Makwabta.
وتزمم للصاحب.
Da taimakawa abokai.
وإقراء الضيف.
Da bai baki abinci.
ورأسهن.
Abin da yake shugaba a ɗabi'ar.
الحياء.
Kumya. Hakim ya rawaito hadisi. Me kace? Shi
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Allah ya ce alam tara ai kai dibi ilal ladzina dan da baddalu ni'matallahi suka masanya godiyar Allah kufuran da butulci wa ahlu qamahum suka sauke mutanansu da kaddawa daral bawara gidan hallaka. Allah ya ce jahannama ya launa hauta ce za su shigo bisal qarar. Allah ya ce matabbacin su yayi muni hiya ita.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah ya ce waje alulillahi an dadan kahurai sun sanya wa Allah abokan tarayya guma kali rillu don su ɓace An sabilihi, su bar hanya ta addinin musulunci. Allah ya ce kul, annabi ga yawa mushrikai, tamatta'u, ku ji daɗi da duniya kaɗan, fa inna masirakum, makomarku, ila nar, wuta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce annabi kul ga ya musu li ibadiya, ga bayina, allazina amanu, wanda suka ba da gaskiya, yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yunfiqu, su ba da sadaka, min ma razaqnahum, daga abin da muka ba su, sirran wa alaniyatan, koye da bayyane, min qabla an yatiya yawmun, tun wuni bai zo ba na tashin alkiyama, la bai nan babban sa wala kilal, babu wata badadanta da za ta yi amfani.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allah ya ce Allahu allazi, Allah ne wanda kalaka samawati wal arda, ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala, ya sabko, minas sama'i, daga sama, ma a ruwa, fa aka raja, ya hudda, bihi, da ruwan, minas samarati, daga ɗiyan itatuwa, rizqan lakum, abincinku, wa sakara lakumul fulka, Allah ya hore muku jirgi, ta jare, tana gudana, fil bahari, cikin teku, bir rukubi, da hawal hamli, da ɗaukar kaya, bi amrihi, Allah ya ce da nihin shi. Wa sakara lakumul anhar, Allah ya hore muku koramu, wa sakara lakum shamsa, Allah ya hore muku rana, wal kamara, da wata, da ibaini, magudana a cikin falaki basa watara. Wa sakara lakum laila, Allah ya hore muku dare, li taskunu fihi, dan ku huta, wan nahara, ya hore muku muni, li tabbata fihi min farlihi, dan ku nemi arzikin Allah. Wa ataykum min kulli ma sa'altumu, Allah ya ba ku duk abin da kuka nema, ala hasabi masalihi kum, daidai da gwargwadon inganci. Wa in ta'udu ni'matallahi, in kun ƙirga kyautar Allah, Allah ya ce la tuhsuha, ba za ku iya ba. Innal insana, jinsi na mutum, la zalumu, mai zaluncin kai ne, kafaru, mabutulci ga ni'imomin Allah.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Allah ya ce wa zukur, ma'aikin Allah, ambata musu, iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadhal balada, Allah ka sanya garin Makka, aminan, ma'abucin aminci. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim. Faja'alahu haraman, ya sanya Makka harami, la yusfaku fihi damu insanin, ba a zubda jinin mutum, wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zalimtar kowa, wala yusadu saiduhu, ba a farautar su, wala yuqtala kalahu, ba a yanka ciyawar su danya. Allah ya ce sai Ibrahim ya yi roƙo ya ce wajen nubbuni, kanisa sani Allah, wa baniya, kanisa sadiyana, anna abdul asnamu, kar mu bauta wa gumaka. Ya ce rabbi, Ubangiji na, innahunna, bautan nan ta gumata, ararallina kasiran, ta ɓadda mai yawa, minan nasi, daga mutane da bautarsu. Ya ce faman tabi'ani, wanda ya bi ni ya yarda Allah ɗaya ne, Annabi Ibrahim ya ce fa innahu minni, wannan yana daga cikin masu bin sunna tare da ni, min ahli dini, ma abuta addini na. Ya ce wa man asani, wanda ya saba mini ya tsaya shirka, ya ce fa innaka gafurur rahim, Allah kai ne mai gafara mai jinkai. Kaji annabawa, kaga an mu ne sai mu ce Allah ka la'ance shi ka mishi azaba. Ya ce to Allah, wanda ya saba ya ƙi bin gaskiya ni ina bi, to kai fa mai gafara ne mai rahama. Kaga iya magana ko? Annabawa kenan, zuciyarsu babu bakin ciki. Babu bakin ciki a ciki. Wa zalika qalbi ilm qabla ilmihi annahu ta'ala la yaghfiru shirka. Yace amma ya huɗu wannan tun bai sani ba Allah bai gafartawa mushriki. Da ya san Allah bai gafartawa mushriki kuma sai ya bar tausayawa, ya shafa masa lahiya.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim ya ce rabbana, Ubangijinmu, inniya a sakantu, ni na zama nazumin zuriyati, daga ‘ya'yana shashi shine Isma'ilu da uwarshi Hajara, na zamanar da su bi wadin gadawa gaira zizar in, inda babu shibka, gashi sahara, ita ce Makka. Ya ce inda bai tukar Muharram, gurin ɗakin ta ma'abucin alhurma, Allah zai kawo qabla tufan, wanda an aza shi gurin ibada tun kan ayi ruwan tufana. Ya ce rabbana, Ubangijinmu, na ajiye matata da ɗana Isma'ila a gurin ɗaki liƙimus salata, don su tsaye da sallah. Faja al afidatan minan nasi, sanya zukata daga mutane, ta hawi, tana karkata, ilaihim, gare su.
Dan Abbas ya ce law qala afidatan nas, da ta yi zukatan mutane bai ce ba minan nasi, lahannat ilaihi farisu rum, da mutanen Farisa da Rum Makka za su kauro wa nasu da mutane kulluhum dukkan su. Yace warzuquhum, Allah ka arzuta su mina samarata daga ɗiyan itatuwa, la'allahum haqiqa su yashkuruna sa gode. Wa qarfa ila bi taqali da'ifa ilaihi, Allah ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim, mutanen da'ifa kayan itatuwansu na kayan garka sai sun kawo Makka, addu'ar Ibrahim ce.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل. استغفر الله.
Yana cewa rabbana Ubangijinmu innaka ta'lamu, kai ne kake sanin ma nukufi abin da muka ɓoye, wa ma nu'linu da abin da muke bayyanawa, wa ma yakfa ala Allah min shay'in, babu abin da ke fakuwa a gurin Allah fil ardi cikin ƙasa wala fis sama'i ko a sama. Ya hata minu an yakuna min kalamihi ta'ala, an kula au kalami Ibrahim alaihi salam. Yace alhamdulillah, yabo na Allah ne allazi wa habali wanda ya bani alal kibari bisa na tsoho ya ban da Isma'ila wuli da walahu 99 sanna, an aihi Isma'ila Ibrahim yana da shekara 99, wa Ishaqa an bashi da Ishaqa iya ɗan shekara 112. Yace inna rabi Ubangiji na lasami addu'a mai amsal addu'a, gashi ya bani ɗana tsuha. Rabi da arni muqimar salat, Ibrahim ya ce Allah sani mai tsaye da sallah, wa min zuriyati daga iyana ma saman yuqima hawan da zai tsaye da sallah. Wa atabi man ya zo da min a nan li ilamihi ta'ala anna lahu anna minhum kuffaran, Allah ya sanar da shi a ɗiyan nashi akwai kahurai, saboda haka ya ce min zuriyati daga iyana, bai ce ba ɗiyan shi duka. Rabbana wa taqabbal du'a'i, Ibrahim ya ce Allah ka kamshi roƙona. Rabbana gafirli, Allah gafarta mu.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Yana cewa rabbana gafirli, Allah gafarta mini, wali walidayya ka gafarta wa uwata da ubana, wal mu'minina ka gafarta wa masu imani, yawma yaqumul hisabi, ranar da sakamako yake tashi. Qala ta'ala.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah ya ce wala tahsibanna Allah, kadda ku tammaci Allah ghafilan mai bari ne amma ya amalu zalimun ga abin da azzalimai suke aikata. A'a, Allah ya jinkirta musu ne kan lokacin kama.
إنما يوكلهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allahu akbar. Allah ya ce inna ma yuwakkiru take daga dibi da haula ma tara dan tsoron abin da za ta gani. Yuqalu ana cewa shakasa basaruhu, ya daga dibi fulan wane, ai fatahahu falam ta ya gamirhu, ya rimtse ido, ya kikir, ya buɗe ido ya kirimtsa. Allah ya ce muhuɗe ina mutane suna gaugawa, muquni iru'usuhum sun daga kai suna kallon sama, la yartaddu ilaihim darfuhum, idan su bai komawa ya kibta, wa afidatuhum zukatan mutane alkiyama hawa ta wohinta daga komi sai zancen sakamako na Allah take jira. Allah ya ce wa anzir annabi ka ba da tsoro ga annasa mutanen Makka, yawma yatihim al'azab, ranar da azaba ka zo in kiyama ta tashi. Ya qul allazina zalamu, wanda suka zalunci kai da kafirci za su ce rabbana akirna, Allah jinkirta mana a maida su duniya ila ajalin ga zuwa lokaci karibin kusa. Suka ce najib da ataka mu amsa kira mai tauhidi wa nattabi'ur rusula, mu manzanni. Fa yuqalu lahum tawbikan, a ce ko ɗaya. Allah ya ce alam takunu, ba ku zamto ba aka samtun kun rantse min qabla gabanin wannan a duniya malakum min zawalin, ba ku da gusawa, a nan za ku zauna a cikin wuta a lahira.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah ya ce musu wasakantum, ai kun zamana a duniya fi masakinin lazina zalamu, ga gidajen wanda suka yi shirka ga anfusahum kansu da kahurci daga al'ummomi marigaya. Wata bayyana lakum, an bayyana muku kaifa fa'alna bihim, qaqawa muka wa mushrikai daga quba, falam tanzajuru, ku tsawatu ba. Wada rabana lakum lamsala, mun sa muku a misali cikin Alqur'ani, falam ta'tabiru, bu lura ba. Wa qad makaru, kun yi kulli bin nabiyyi ga annabi, makaruhum kullun su, haisu aradu qatalahu, sun yi nihin kashe annabi, aw taqayidahu ko dar mai sha'u ikrajihi ko a hudda shi Makka. Wa in
وعند الله مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa inda Allah makaruhum, sakamakon kullun kahurawa a gurin Allah, wa in kana makaruhum, ko da kullun nasu ya zama tuli ta zulu minhu aljibal, dutse za ya gusa dan shi, la ya abu bihi, ba a kula da shi ba, wala ya rurruba ya cutar kowa illa anfusahum, sai su da kansu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce fala ta hasibanna Allah, kadda ka tammaci Allah muku lafa wa adihi rusula, mai saba alƙawali ne da baikon nasara ga ma'aika. Inna Allah azizun, Allah ma'abucin rinjaye, la ya ajizuhu shay'un, wani abu ya gagare shi, zuntiqa, ma'abucin hukuma bi man asahu, ga wanda ya sabe.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yau mutubaddarul lararu, tashin kiyama za a masanya ƙasa gairun larari, ba wannan ƙasar ba. Allah ya ce wasu samawatu, ranar za a masanya sama ranar tashin kiyama, faya hashurun nasu, a tada mutane ala ararin baira'a, ga ƙasa fara na ƙiya wadda take garau, kama fi hadisi sayyani. An yi ruwaya ga musallisun hadisin su ilan nabi, an tambayi annabi ainan nasu yawma izin, a ranar ina mutane suke an tada alkiyama, an ce za a nade ƙasa a nade sama. Kala annabi ya ce wa ala sirat, lokacin da za a nade ƙasa a nade sama, mutane suna bisa siratsi. A ranar wa barazo, mutane za su fito daga kaburbura, lillahi alwahid, daga Allah makaɗaici, alqahar, mai buwaya.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce wa taral mujrimi na rannan za ka ga masu tsaurin kai kahurai muƙarrani na an musu gami irin na mazan shanu filla su fada cikin kukuma, kowa da shaidanin da ya ɓadda shi a ɗarmi.
سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Allah ya ce sarabiluhum, rigunan kahurai, min qadaranin, daga kunhi ne, li'annahu ablagu li ishti'alin nar, dan ya gaugawar kama wuta, wata ga sha wujuha wa nar, na ruho huskokin su wuta ne ta kulle ta harka dan ta kona su.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce liyajzi Allahu, dan Allah ya sakauta wa kullu nafsin, kowace rai, ma kasabat, abin da ta aikata na alheri ko sharri. Inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaugawar hisabi, yuhasiba jami'al karqi, Allah zai hisabi ga halitta duka, fi kadarin nisfin naharan, ga gwargwadon rabin wuni, min ayyami duniya, daga wunin duniya, li hadisin bi zalika, dan hasiji ya huɗu wannan.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce haza ƙur'anin nan balagul linnasi, isar wa mutane ne da al'amarin Allah, wal yunzuru bihi, dan a musu gargaɗi da alqur'ani, wal ya alamu, dan mutane su san hujjar da take cikin alqur'ani, annama huwa, cewa shi Allah ilahun wahidun, Allah dai ɗaya ne. Allah ya ce wal yazzakara ulul albab, dan masu hankali su gargadu.
الأولى: جاء في حديث عن النبي صلى الله عليه
Ta farko. Ya farka cikin watan azumi.
وتقلب من جنة إلى جنة
Min jambin ila jambin zaka ce, ya juya daga haƙarƙari zuwa haƙarƙari.
وذكر الله تعالى، يقول له الملك: قم رحمك الله.
In yi ambaci Allah, sai mala'ika ya ce masa, tashi Allah maka jin kai.
إذا قام يدعو له الفراش.
In ya tashi addu'a, shinhuɗa tana maza addu'a,
اللهم آته فراشا
Allah ka bashi shinhuɗar aljanna cikin aljanna.
نعم في الجنة. وإذا لبس ثوبه يدعو له الثوب.
In ya sa rigar shi, rigar tana maza addu'a,
اللهم آته حلل الجنة.
Allah ka bashi rigunan aljanna.
إذا لبس نعله
In ya sa ta na alaihi, in ya sa takalma, yana masa addu'a,
يدعو له: اللهم ثبت قدمه.
ala siraɗi, Allah ka tabbatar da digadigan shi bisa siraɗi.
وإذا تناول الإناء يدعو له: اللهم آته أكواب الجنة.
In ya ɗauko ƙwaryar alwala, tana masa addu'a, Allah ka bashi kwab kwab na aljanna.
وإذا تورع يدعو له الماء.
In yayi alwala, ruwa yana mushi addu'a, Allah ka tsarkake shi daga zunufai da kurakurai.
اللهم طهره من الذنوب والخطايا. وإذا قام بين يديه
In ya tashi gaba da zati,
نعم يدعو له البيت.
ɗaki yana mushi addu'a,
اللهم نور لحده.
Allah ka kaskaka kabarin shi,
نعم ووسي عليه قبره.
ka yalwata mishi kabarin shi.
نعم وينظر الله إليه الله إليه
Lahu, Allah zai masa kallo na jin kai, ya ce bawana, kai kai addu'a, mu ko mun amsa.
ويقول: عبدي منك الدعاء ومنا الإجابة. نعم وتقدم.
Ya wadatas. Yawwa, awa tambaya. Ai ba ɗayar ba. An san ko menene me ya ce? A ayoyi mana. Da wata ɗayar ba ga. A'a, ba ma'aikaci ba zai ce. Ca zai ya halitta musulmi Yawa ma'aikatan giya aiki su biya shi, ni ko in ce bai halitta ba. Mai sai da galas in masu biyar suka saya su saka a giya sai ya ce ban na saida, sai ya yi gaba kurum. Ba ta 'yan giya ba ce, bakinta kenan, ba ce ta masu shan hura ce. Ya wuce. A asaro suka yanka a gwangwani. Yo kenan ba haram. In dai kahuri in ya yanka sai ka yi bismillah ka ci, ba haram kenan. Amma a kula, Allah ya ce mana da'amul lazina utul kitabu hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Abincin Yahudu da Nasara wanda aka ba su Attaura da Injila halal ne ku ci, kuna ku halal ne su ci. In su suka yanka sai mu ci, Allah ya halitta, sai mu yi bismillah. Amma in kahuri ba ma guje ya yanka ko kwamashin ta yanka ta hige ta dafa ta sa a gwangwani, to haram ne mu ci ko an yi bismillah. Kaga ko ba a san ba wanda ya yanka. Gani nake gwada ka sai kazarka ya yi lahiya. Me ka arwajiri da yamma gusum da arewa akewa shi ko sahur a sama ne, ita kuwa sama da ƙasa ba a mance su. Eh? A cikin tahiya. To. Eh. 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 Ai shi azumi ban ruwan shi da batan kai. In dai kayi niyya shi kenan sai ka wuce, kuma ko baka yi ba niyya sai ka yi imsaki. In dai ka ga baka hallaka ba. Ina zuwa. In ka ga baka hallaka ba sai ka riƙe bakinka ka kai azumin kuma yayi, in dai kayi niyya can farkon da ka ga wata. In kuwa ka ci abinci nan kar ka hallaka, to kuma Allah ya ba da uzuni dan tsoron kal a hallaka a ci abinci kuma a rama ɗaya ɗaya za ka rama. Tsaya dai. A wannan kuma ai an gama da shi, sai dai inda wata tambayar kai. In dai ya ci abincin ko ya ci, an yi sallah kuka yi sahur? A ba ta kake kuka ci abinci, wani irin sahur an yi sallah? Eh mana, wannan ai ba shi ba ne. Ta kake an yi sallah kuka ci abinci kawai. Yawa, ba sahur ba sunan shi. Eh. Ga wata malam. Wato a lokacin da musulmi ya yi batan kai, an gane ko? Bai samu ba gari, sai da aka yi sahur ko? Gari ya waye har an yi sallah, kuma sai ya zo gari ko? Kuma a lokacin da ya zo garin, lokacin nan sai ya ci abinci. Haka ne? Akan har an yi sallah an ƙare. Ko? To me kake tambaya? Na ran nan ya kai shi azumi ne ko ya ci gaba da cin abinci ya rama ɗaya ko kafara zai yi? Me kake tambaya? Yawa, to azumi a ran nan ya karya shi, kuma sai ya riƙe baki, imsaki ne, an gane ko? Kuma ya rama guda in jahili ne, in kuma malami ne da gangam yayi kafara da ƙara'i. An gane shi? Yawa, to haka yake. Bisa jahilci akan azumi ana amsar uzuru al jahili, amma bisa azumi ya ga. Yawa, to me kace kai tsaya? Ma tahi huɗu shine mudannabu guda, tahi kuma huɗu sau huɗu da wuya 16 shine sa'i na kowane mutum ɗaya. In battiya, an gane, in ba zakkan wannan kowane mutum guda ka hudda mishi tahi haka sau 14, sau 16 ya isa. Eh, tahin hannu sau 16. Eh, mutum ɗaya ba. Ƙwarai kwa. Yau tiyar ai ban san ba yaya take. Akwai tiya mai lamba 20 babbi, akwai mai 20, akwai mai 22. To mai 20 ai ita ba tahi 16 kuma shi ko tahin da ake so ga kowane mutum tahi 16. In ka hudda da 20 tayi, amma ka zalunci kanka dan ka ƙara da yawa. Yayi kowane mutum guda tiya guda, kowane mutum tiya guda yayi, hudda kai yayi. Ƙwarai kwa. Almajiri.
Sai a hankali, dogon zance ne. Me kace? Eh, ikon Allah. To, kai ma wani za a nema, ba wani mai tambaya. Eh, haka ne. Wai kifi da fara, yaya ne hukuncin cinsu? To, a kula, a saurara, kar ku yi wasa. Shari'a ce. Shi kifi ba shi yanka, shi ya mutu kai ka kashe shi, arne ya kashe shi, musulmi ya kashe. In ta yaya kifi ya mutu, in dai kifin ne halan ne. An gane ko? Hwara kuwa yanka ta ake da abin da aka kashe ta. Lokacin da ka kama ta ka karye huka-hukan ko ka karye kallemun da sunan Allah, ko ka zuba ta cikin ruwan zahi da bismillah, shine yankanta. Amma farar da aka samu ta mutu aka sharo aka dafa, haramci. An gane wannan? Yawa, to a kula da shi. Eh? Eh, to me kace? Qur'ani kala a shiga salga da shi, a ajiye shi can gehi. In ya so kana dawo din kana ji, amma kal ka hau salga da radiyo iya karatun Qur'ani. Wannan an munar Qur'anin kuma an sabawa Allah. Kwarai kwa, haram ne. A yau labari ko ina ruwana da labari? Kai ka sani. Ni dai Qur'ani kawai. Yau labari ko wannan ba ina ruwana da su wannan ai. Da labarin? Kana jin labaru? A bakka lehi. Labari ko kana kan salga radiyo yana ba da labaru a ajihunka ba kai ba lehi, tunda ba Qur'ani ba ne. Yawwa, bakka lehi ana. Almajiri. Eh. Eh? Eh. Kwalli. Ba a sa kwalli da rana cikin azumi. In ka sa kuma sai ka rama ɗaya. Alama zahabuna. Me kace? Kar ta ƙara sawa. Yi sai ta bar shi. Me kace? A'a, to ai ita rashin lahiya ba ta hana sallah. Jinin haila yake hana sallah. In jini ya tsaya, ba ta da uzurin yin wanka saboda rashin lahiya, sai ta yi taimama a kowace sallah. An gane ko? Ko ban ruwa ko ba ta iya yin wanka saboda ban ruwa. Kai me kace? Eh, malam, a bisa tambayar ka, malam yake son ƙarin haske. Ku kula, shi sahur daban ne, azumi kuma daban ne. In kai niyyar azumi yanzu, ko baka yi ba sahur, azumin ka yayi. Kuma dan ka yi sahur baka yi ba niyya, hallau baka azumi. Shi azumi ladar shi daban, sahur shi ma iya da lada ta musamman. Ana so musulmi in ya tashi da asuba, ko da bai cin abinci, ya kurkure bakin shi, ya dan sha ruwa kaɗan, a ba shi ladar sahur ɗin. Dan yin sahur ɗin sunna ne, annabi yana so a yi sahur ɗin. An gane ko? Amma kar mutum ya ce ai ban yi ba sahur, ban ni da azumi. A'a, in dai ka yi niyyar azumin, ko da baka yi ba sahur ka makara, azumin karan nan azumi ne, sai ka kai shi. A'a, sallar asham ita ma ladarta daban. Ko baka yi ba asham ka kai azumin ka, azumin ka yayi. Ita ma asham ladarta daban. Ko baka yi ba asham, in dai ka yi niyyar azumi sai ka kai azumin ka, ladar asham ne bakka. Yawa, a kula da su, kal a riƙa gama su. Me kace? A duk sujada biyu ce kowace. Me kace? A jijiya. To, sai ya yi azabne, sai ya zamna. Wanda bai iya tsayuwa sai ya jingina da wani abu ya yi sallah. In ya ga in ya jingina zai faɗi kuma sai ya zamna haka nan. In ya gani in ya zamna ba ya yiwu ba sai ya zamna ya jingina. In zaman ba zai yi ba kuma sai ya yi daga kwance a dama. In damar ba ta yi ba sai ya yi a hagu. In ba ya iya ba a hagu ya yi a rera. In ya kasa daga haka kuma sai ya yi ta yadda ya sauƙaƙa. Me kace? Sai ya je hos da shi. Eh, ba zai yi ba kabli ko ba adi. Manistan ka hu shakkun fala shay alai. To kai me kace? Sai ya rama ɗaya. Kwarai kwa. Almajiri.
Allah ka kwan kana sallah ko astighfari ko salatin annabi ko tilawa. An gane? In ka taba ka taba ka roki bukatarka, in ka taba ka taba ka roki bukatarka. In ko salloli ne cikin sujada a yau, ka riƙa roƙon Allah abin da kake so na gafarar ka da ta uwaye, da neman rangwame da lahiya, ko kuma arziki, ko karo daga sharrin makiya, ko ɗaukaka, ko biyan bashi a biya ka ko kuma ka biya, ko kana neman aiki. An gane ko? A wannan daren an ka dace ka yi addu'a, in hal Allah ya sa yau ne daren lailatul qadar din, duk abin da ka roƙa karɓaɓɓe ne insha Allah. Me kace? To tsarkin zuciya dai na farko kar ka rabu da alwala, na biyu kuma ka wasa yi da mutane, na uku kuma ka bar kallon banza kamar kallon mata, kallon bidiyo da sauransu. An gane? Ina zuwa. Bayan haka kuma ka kiyaye sallah da azumi da zakka da haji, kuma ka bi uwayenka. An gane ko? Kuma kar ka riƙa sallah kai kadai. In ka yi haka Allah zai tsarkake zuciyarka daga kurakurai, kuma ambatan Allah kare huta daga bakinka. In ka gaji ka riƙe Allah kuma a zuciyarka. An gane ko? Yawa, to haka sai zai sa zuciyarka ta yi istiqama. Tsaya dai, bar shi. Haƙuri. To kai me kace? Me kace? Eh. Ya haɗiye ƙasar? Wane ne mai wannan? Wai mutum ne iya azumi, yaro ya sa masa ƙasa a baki iya barci. Wai azumin shi kaka? In bai haɗiye ba shikenan sai ya zubda ta kawai, azumin shi yana nan. In ko ya haɗiye ɗaya zai rama. Yawa. To, a? To. Eh. Ta yi. Kama ruwa ya yi. Duk wanda ya ce muku sai an kyatse kama ruwa ya yi, ra'ayi ne, babu littafin da ya zo da wannan magana. A Makka, a taƙaice in muku misali irin na jahilai, a gurin Ka'aba akwai makewa ta kai 1000, ba takarda ba hoge bakkara, kowa ya hutsari da ruwa zai wanke. Haka yake. Ai kun je Makka ko? In sa wagen dole ne, menene yasa ba a kai shi ba? Da aka ce al-istinja'u wajibun wal istijmaru wajibun, ba a ce ba jam'u huma wajibun. A'a, kowane ɗaya wajibi ne mustaqillu shi kadai. Eh, amma tara su huwa ahabbu wa atyabu lil ulama'i. A kyatse a wanke kuma shi aka hiso. Amma wanda ya wanke bai kyatse ba, tsarkin shi yayi. An gane ko? Kuma wasu malamai sun halatta kyatsa ko ba wankewa, amma mu abin da mazhabar mu ta Malikawa ta hiso a kyatse kuma a wanke, amma ba a cewa in ka wanke baka kyatse ba baka da alwala, babu wannan, ban littafin da ya zo da wannan. In ce an gane, ina zuwa. Wani yake magana wai kana sallah baka tsari ko? To me kaji ana faɗi ga wata mala? Eh. Eh. Ai Allah ya san shi. I bayani dai wanda za a gane. To a taƙaice dai na san manuharka. Wannan magana ce ta banza. Mutum dan matar shi tana huta an san yayi sabo, amma ba kahuri ba ne. Sallar shi, azumin shi, zakkar shi, hajin shi tana nan. Wannan kurishin tsari kuma Allah zai kama shi da laihi, amma sabo ne ba kahurci ba ne. Abin da yake lalata ladar aiki ridda ko kuma halitta aikin sabo. Sai ka ce ai tsarin ba dole ba ne, ba Allah ba ya ce a yi, to ko kana tsarin kayi ridda a nan gurin baka lada. An gane?
Amma in ka yarda tsarin wajibi ne, kuma rishin yin shi kuskure ne, kuma sako ne na Allah, kuma kake sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, da sallarka da azuminka da zakkalka da haji suna nan, Allah lada zai baka, kuma tsarin da baka yi ba Allah kama ka zai yi. Amma ina so a gane menene tsari. Kai menene tsari? Tsaya. Mutu. Ayo imana yo. Ayo ai sai a gane. Sai ta mutu aje abin ne ta ko? Ai akwai hadisi da ya ce hutar mace uku ce ko? In ta fito daga cikin uwarta, ta fito daga gidansu za ta gidan mijinta, in ta fito daga gidan mijinta kuma ta tafi kaburra. To kai ku gidanku na haya ne, kaka za ku yi radda aka kore ku? A ayo imana. Ko ku a Ibadan kuke kuma ana yaƙi da arna, in za ku zo Nijar ina za ku bi? Ku riƙa nazari. Wato addinin musulunci addini ne na musamaha da rangwame. Ku bar tsanantawa mutane. Akwai mai cewa ma wai in matarka ta ɗauko ma ruwa a rijiya kai alwala da jini kai. To a wani littafi? Wani littafi ne? A wani hadisi ne kuma a wata aya ce? Addini ba a yi shi da ra'ayi, duk abin da ka faɗi wa Allah yana ji kuma mala'iku rubuta suke. Eh? Ruwa mai kyau ko kahura ta ɗauko shi, in dai ba fitsari a ciki, in ka yi alwala, alwalar ka ta yi. Tsari kuwa Allah ya ce a yi, wa ƙarna fi biyuti kunna. Allah ya ce mata ku zauna a ɗakunan ku, wala tabarrajuna, kar ku ta tabarrujal jahiliyatul ula, hutar jahilai na da. Imamu Suyuti a duba a nan yayi fassara, ya ce mace ta huta ma ijharar zina, ta huddo ado, kar mace ta huto ana ga 'yan kunne, kar mace ta huto ana ga warwaro, kar mace ta huto ana ga kwandagen kafarta, kar ta yarda a ji karan jigidarta. An gane ko? Kenan Allah ya ba da uzuni a huto, amma hutar jahiliya ya hana. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula aka ce. Kenan ya halitta matar musulmi ta huta amma da rihin kai da lullubi kuma da uzunin miji, kuma ta tafi inda Allah ya yarda aje. Ba an ce ba sai ta mutu ta huto. A wani littafi aka faɗi? Haba da Allah, ku riƙa ku yi karatu, amma a nemi ayar a duba gurin sharhin da kyau. Shi Qur'ani tafsiri gare shi, shi kanshi annabi ba fassara shi yake ba dan ya san larabci. Allah ce mishi wala ya tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Allah ya ce mishi ba sa zo ma da misali wanda zai bata addini. Allah ya ce illa ji'naka bil haqqi, sai mun zo ma da gaskiya, shine Qur'ani. Kuma Allah ya ce wa ahsana tafsira, da mafi kyawun tafsiri ga gaskiya su ne hadisai.
Allahu akbar.
Wato shi kanshi hadisin na annaba Allah yake sanar da shi, shi ya faɗi, ba wai gaban kanshi ba ne yake fassara shi. An gane ko? Saboda haka kenan a lura, ba ana nihin ba tsari mace in ta shiga gida sai ta mutu ta huto, ba haka ba yake. A kula, a yi karatu. Wannan wa'azi ne na masu tallan layu, ku daina saurara su. To awa annabi salati, a yi haƙuri. Da ya sallama ba a ta kama shi bai ba ba'adin alwalar ta kare, yaya zai yi? Sai ya je ya alwala ya zo ya ba'adin kawai. Me kace? Faɗi. Kai me kace? Eh? To. Eh. To in as-salatu ka san akwai mai yi da gaugawa, akwai kuma mai yin as-salatu a daidai. In mai yi da gaugawa yayi, in baka yi ba sahur, in akwai wani wuri inda ba a yi ba as-salatu, sai ka yi sahur mana. Kwarai kwa. Me kace? To ku yi ƙoƙari a yi addu'a, a wa annabi salati 12. Addu'a, akwai mata suna barar addu'a ga iyansu. Akwai wata mace tana barar addu'a ga ɗanta iya neman aiki, Allah ya taimaka mishi. Akwai wata mace tana barar addu'a Allah ya bai ɗiyanta arme. A yi ayatul kursiyu uku uku ga masu barar addu'a maza da mata gaba ɗaya, Allah biya bukatunmu.
Amin.
A yi ayatul kursiyu, wasu an musu shata sanu suna barar addu'a.
Me? In faɗi daga nan ma. Su wanda ake bai abin da masu badawal, in ba mu haɗi ba shi mai badawa bai san ba an ba mu. Shi ne kawai. Allah ya ba ku haƙuri. Kursi ana bar da addu'a. Wani tsoho iya bar da addu'a da shi da ɗiyan shi. Wani yana bar da addu'a, Allah shiga tsakaninsu da barayi. Sai wani ɗan kasuwa iya bar da addu'a. Sai uku ga mai gidan yana bar da addu'a. Ɗan kasuwa iya bar da addu'a, Allah ya wa dukiyar shi albarka, Allah ya shiri ɗiyan shi, Allah ya kare mishi asarar dukiya, ya mishi buɗi a bisa sana'ar shi. Yana bar da addu'a. Huwallahu uku da bismillah ga uwayenmu da malamanmu, Allah musu gafara. Ayi qul huwallahu uku, wani yana bar addu'a ga ɗiyar shi da ta rasu, Allah ya gafarta mata. Allahu uku ga wata dattijuwa da take barar addu'a, Allah ya biya bukatarta. Ayi kursi ana barar addu'a. Kursi ga wanda ba su da lahiya ana barar addu'a, Allah ba mu lahiya. Ana barar qul huwallahu uku ga uwayena, Allah musu gafara. Kursiyu wasu mata sun ba da sadaka suna barar addu'a, Allah biya bukatunsu. Til kursiyu Allah ba mu damana mai albarka, Allah sa ƙasar mu ta zamana lafiya, Allah ya ɗaukaka sunna sama da bid'a, Allah ya bai masu gaskiya rinjaye, Allah ya ba mu iko mu bi su, Allah ka tserar da mu kuskuren da muke kai, Allah ka ba mu ikon tuba, abin da muka yi Allah ka gafarta mana, abin da muka rake na addini Allah ka cika mana, abin da ka wajibta mana Allah ka ba mu ikon yi. Ayi kursiyi guda guda. Kursiyi masu ɗiya almajirai suna barar addu'a, Allah ya ba su kula da karatun Alkur'ani da riƙewa, Allah ya ba su ilimi na tsoron Allah. Kursiyu masu ɗiya ‘yan lakwal suna barar addu'a, Allah ya bai ɗiyan ilimi mai amfani kuma ya kare musu sharrin nasara, Allah kuma ya ba su aiki na kirki mai albarka. A yi kursiyu guda guda. Sai kursiyu Allah sa ƙasar mu ta zamna lahiya, sharrin da yake afkuwa a duniya Allah ka kare ƙasar mu, Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka sa mu zamna lahiya, Allah ka ba mu damana mai albarka. Addu'a Allah ya haɗa kan musulmi. Akwai wanda sun ba da amince su, kar su ji ba mu haɗi ba, ba ya haɗu ba duka. A yi kursiyu, kowa mai buƙata Allah biya buƙatar shi. Sanatun wala nawm wala ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Fatiha. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Fatiha. Assalamu alaikum.